A makon da ya gabata ne gwamnatin jihar Sokoto ta naɗa kwamitin bincike da zai binciki yadda tsohuwar gwamnatin Aminu Tambuwal ta yi rabon fili da kuma gwajen wasu gidaje da kadarorin gwamnati. A wata sanarwa da kakakin gwamnan jihar ta Sokoto ya fitar, sabuwar gwamnatin jihar ta ba wannan kwamiti na bincike mai ɗauke da mutum biyar damar tattara bayanai na kuɗaɗe da ke asusun gwamnatin jihar game da sayar da waɗannan kadarori mallakan gwamnatin Sokoto. Ko a farkon hawan sabon gwamnan na Sokoto dai, ya dakatar da duk sabbin ma'aikata da tsohon gwamna Aminu Tambuwal ya ɗauka, ya kuma soke dukkan ƙarin girma ga wasu ma'aikatan da waccar gwamnatin ta yi. Hassan Sahabi Sanyi Nawal, kakakin PDP na jihar Sokoto, ya ce gwamnatin su ta bi dukkan ka'idojin da doka ta gindaya wurin raba fili da kwanjar da kadarorin na gwamnati da suka yi.
Kafa wannan kwamiti da aka yi bai ba mu mamaki ba. Domin a baya mun sha magana, mun sha faɗi cewa an kafa wasu kwamitoci na 'yan banga ba bisa ƙa'ida ba, suna tare mutane akan hanya, suna ƙwace kayakinsu, suna shiga gidajen mutane, suna ɗaukar kayaki ba bisa ƙa'ida ba, suna kuma kama mutane bisa hanya, a tafi da kai da ƙarhin tsiya, a kai ka wani ofishi wanda ba na hukuma ba, a yi maka tambayoyi da makamantansu. To wataƙila saboda irin maganganun da muke cewa ana abubuwa ba bisa ƙa'ida ba, shi yasa ita wannan gwamnati ta kafa wannan kwamitin bincike na alƙalai da kuma lauyoyi. To abin da za mu zura ido mu gani shine, shin shi wannan kwamiti, tun da kwamiti ne na masana shari'a, za su tsaya su yi aiki yadda ya kamata, ko kuwa su ma za su bi sawun ire-iren wa'yancan kwamitocin da aka kafa wa'yanda ke aiki ba bisa ka'ida ba? Abin gani da aka ce ma extension na abubuwan da aka yi a 2007, inda aka kafa kwamiti domin a ci zarafin mutane, a ci mutuncin waɗansu mutane da Allah ya ɗaukaka. Kar ka mance mai girma gwamnatin Tambuwal da ya zo shekara 8 bai kafa irin wannan kwamiti ba, domin shi siyasa ta yi siyasa ce ta ci gaba, siyasa ce ta kawo ci gaba a jiha.
DCL ta yi ƙoƙarin jin ta bakin kakakin gwamnatin jihar Sokoto, Abubakar Bawa, amma abin ya ci tura. Sai dai mazauna jihar Sokoto irin su Shafi'u Abdullahi na ganin kamata ya yi sabuwar gwamnatin ta maida hankali kan ayyukan samar da ci gaba a jihar.
Ya dace a ce gwamnati ta ɗarma daga inda ta tsaya, ta ci gaba daga inda ta cimma na aikin alheri, wanda kuma ba na alheri ba ta bar shi. Yanzu in ka duba da shi Ahmad gwamnan yanzu, da shi Aminu Waziri, da shi mai gidan Ahmad jagora ne Alu Magatakarda, a da da wuri guda.
Wannan lamari na bincike-binciken tsohon gwamnoni bai taƙaita ga jihar Sokoto ba, har ma ga jihohi irin su jihar Kano da jihar Osun da ke kudancin Najeriya, abin da masu sharhi irin su Dr. Bibi Faruk ke ganin na ƙasa ne ga ci gaban ƙasa.
Gaskiya abu ne da zai iya nuna mana abubuwa daban-daban, amma musamman sai mu kula cewa ko a ina aka samu aka yi canjin gwamnati daga wata jam'iyya zuwa wata jam'iyya, ana yawan samun wannan bincike-bincike da tone-tone. Kuma a gaskiyar magana da yawansu suna da hujja. Abin da za mu iya kula ko kuma da zai iya tayar mana da hankali shine mu tambaya, shin ana bankaɗa waɗannan ta'asar dama a kowace gwamnati za ta tafi ne? Haka gwamnoni musamman da shugabanni suke yin irin wannan baragada da fancami da kuɗaɗen jama'a da kuma kadarorin gwamnati da na jama'a. Za a iya bincika a ga ya aka sayar da su, a wane kuɗi aka sayar da su, kuma su waye aka sayarwa. Don kuma wannan al'ada ta kwasan kayan gwamnati a sayar, dole a yi tamo mata ƙarshe, dole a ja burki a kanta. Saboda ba na jin za a yi fiɗa mai ido idan ya zama na cewa duk wato kadarar da take ta jama'a an zo daga baya an kwashe ta, an maida ita ta mutane kalilan. A tsammani kuma bayan duk wahalhalun da mutane kalilan suke ciki, kuma za su iya karɓa a ci gaba da zama lafiya. Idan ana neman zaman lafiya, dole a canza tunani akan.
Yanzu ido ya koma ga kwamitin ƙarƙashin jagorancin mai shari'a MA Pindika, kwamitin da ke da wa'adin watanni 2 na miƙa rahoton bincike da za su gudanar kan rabon na filin da gwanjar da kadarorin gwamnati da tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Tambuwal ya yi. DW Hausa, Hafsat Abdullahi Ɗanladi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.